Abida ta miƙe a matuƙar galabaice. Dama rigima ce kawai ta sa ta tari Maimuna da faɗa. Don kuwa ko a ido ka kalle su ka san cewa Maimuna ta fi Abida ƙirar ƙarfi. Abida ta ce, "Ni kika yi wa haka ko? To wallahi ki jira sakamako, kin jawo kanki masifa da bala'i. Kuma aure tsakaninki da mijina ko da zan rasa raina ne ba zan bari ya faru ba."
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
A ƙauyen Ɗan Ƙirya an yi wata mata mai suna Abida. Abida ta shahara fannin da kowa ya fi saninta da shi, wato zafin kishi. Ita tun tasowarta haka Allah ya yi ta, ta tsani kishiya. Saboda tsabar tsanar da Abida ta yi wa kishiya, ko kalmar kaɗai mutum ya faɗa kusa da ita sai an ji kansu. Ba ma wai ita a yi mata kishiya ba, a'a, ita Abida abin nata ya shahara. Hatta ƙawarta ko kuma wata wacce ta sani ba a isa a yi mata kishiya a zauna lafiya ba. Domin kuwa idan mijin ƙawa ko ‘yar uwa Abida ya yi niyyar ƙara aure, to ita ce take shiga gaba a yi ta bala'i da ita. Sau da dama takan yi nasarar hana ƙarin auren, wasu lokutan kuwa ba yadda ta iya haka take haƙura a yi, domin duk bala'inta ba ta isa ta ja da ikon Allah ba. Mijin Abida Salisu, Allah ya yi shi da son ƙarin aure, domin shi mutum ne mai son tara zuri'a, amma sai dai Allah ya haɗa shi da mata mai matuƙar zafin kishi. Salisu bai isa ya kula wata mace ba, daga kan budurwa, zawara ko mata aure. Kai ko ‘yan uwa sai na kusa-kusa ne Abida ta lamunci ya yi magana da su. Idan kuwa ya kuskura ya yi magana da wata macen, ai ranar duk garin sai an ji su. Ba ma shi ba, hatta yarinyar da ya yi wa magana ta shiga uku, domin Abida sai ta bi ta har gida an yi bala'i. Abida tana da ‘ya'yanta guda uku, amma dukka mata ne, babu namiji ko ɗaya a cikinsu, domin kuwa ta samu matsala haihuwa kuma haihuwa ta dakata mata. Sau da dama mijinta yakan zaunar da ita ya mata nasiha. Yakan ce ya kamata ta rage zafin kishi ko don saboda ‘ya'ya mata da take da su, don ba a san inda gari zai waye ba. Amma a duk lokacin da ya faɗi haka sai Abida ta hayyaƙo masa cikin masifa tana faɗin, "To babu abin da zai sami ‘ya'yana, in ma wani abin kake nufi to aniyarka ta bi ka." Idan ya ji ta faɗi haka sai ya girgiza kai cike da takaici. Bayan wani lokaci Malam Salisu ya ji lallai lallai ya kamata ya ƙaro aure, a ganinsa shi ne yake da iko da gidansa ba matarsa Abida ba. A lokacin Malam Salisu ya je ya samu abokinsa Sallau, suka zauna ya kora wa Sallau buƙatarsa ta son ƙara aure. Sallau ya jinjina kai cike da mamaki kana ya ce, "Lallai Salisu kana ƙoƙarin taro faɗan da ya fi ƙarfinka. Domin kuwa ka fi kowa sanin halin matarka, a kan kishi za ta iya aikata komai." Salisu ya ce, "Haba Sallau, kar ka manta ni ne gaba da ita fa, dole ne ta bi umarnina. Ina mai tabbatar maka a wannan karon ko yaƙin duniya na uku za a yi sai na ƙaro aure. Yanzu taimako ɗaya nake so ka yi min." Sallau ya ce, "Wane irin taimako?" Salisu ya yi shiru na ɗan lokaci yana tunani sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "So nake idan lokaci ya yi ka sanarwa Abida zancen ƙarin auren nawa." Sallau ya yi saurin cewa, "Ina, hakan ba zai yiwu ba. Idan ka ganni a lahira ai kaina aka yi ba ni na kai kaina ba." Salisu ya yi ta roƙonsa, da farko ya nace a kan cewa ba zai je ba. Amma daga ƙarshe Salisu ya shawo kan Sallau, Sallau ya amince zai je ya sanar mata. A nan ne fa kuma Sallau yake tambayar Salisu wa zai aura. Salisu ya ce, "Ai yanzu zan fara neman auren ma." Sallau ya bi shi da cewa, "To Allah ya sa a dace, domin kuwa abu ne mai wuya samun budurwa ko zawarar da za ta yarda ta yi kishi da matarka." Haka kuwa aka yi. Tun daga wannan rana Salisu ya bazama bincike da neman matar da zai aura. Amma abin mamaki tsakanin 'yan mata da zawarawa, duk wacce ya tunkara sai ta ce, "Ina, ba da ita ba kishi da Abida." Abin ba ƙaramin haushi ya ba wa Salisu ba, a taƙaice dai matarsa ta zame masa annoba, gidan shi bai rasa ci da sha ba, sannan shi ba mummuna ba, amma mata na gudun aurensa saboda tsoron masifar matarsa.
Salisu ya ji ba zai iya haƙura ba, saboda haka bisa shawarar abokinsa ya tsallaka maƙotan ƙauyensu. Ya kuwa ci sa'a a karon farko ya haɗu da wata bazawara sakin wawa mai suna Maimuna. Bayan ya bayyana mata ƙudurinsa ba tare da ɓata lokaci ba ta amince. Abin da ya ba shi mamaki kenan har sai da ya ƙara nanata mata shi ne Salisu mijin Abida fa. Sai jiya ta ce ƙwarai ta san shi kuma ta san halin matarsa, amma duk da haka tana son sa. Salisu ya cika da murna ba kaɗan ba, yanzu burinsa zai cika tun da ya samu mata aure. Ya ɗauri aniyar duk yadda za a yi Abida ba ta isa ta hana auren nan nasu ba. Bayan ya koma washegari ya tura abokinsa Sallau domin ya je ya sanar wa Abida batun ƙarin auren nasa, don so yake a yi da wurwuri. Ai kuwa Sallau ya je gidan Salisu suka zauna da Abida suna gaisawa faran-faran. Har lokacin da ya ce mata magana ya zo su yi game da mijinta Sallau, ba ta daina fara'a ba don ba ta kawo komai a ranta ba. Sallau ya ja dogon numfashi kana ya fara mata nasiha yana faɗin, Abida, komai na duniya ɗan a hankali ne, sannan da abin da kika ga ya faru a rayuwar ɗan adam to muƙaddari ne, shi yasa ake son mutum ya zama mai haƙuri da ɗaukar ƙaddara a ko da yaushe. Abida ta ce gaskiya ne wannan, Allah ya ba mu ikon cinye ƙaddarar rayuwarmu. Sallau ya yi ta mata nasiha mai ratsa zuciya, ita ma tana amsawa kuma tana taya shi. Zuwa can Sallau ya yi shiru yana ta nanata maganar da zai faɗa a zuciyarsa, domin kuwa bai san irin fahimtar da Abida za ta yi masa ba. Can kuma sai ya yanke shawarar faɗa mata, ganin ta yi laushi saboda nasihar da ya yi mata. Bayan ya sauke zazzafar ajiyar zuciya ya ce, Abida, kin san shi namiji ba don mace ɗaya Allah ya halicce sa ba. Allah ya hore mana auren mata ɗaiɗaya har huɗu. To tun da haka ne ina ga ya kamata a ce kun sassauta wutar kishi, tunda dai kishiyan nan ba haram ba ce a musulunci. Tun da ya fara magana ya lura da canjin da Abida ta yi, ɓacin rai ya bayyana ƙarara a fuskarta, amma sai ya daure ya ci gaba da faɗin. A zahirin gaskiya abokina Salisu mutum ne mai son tara zuri'a, ni ne shaida, domin tun kafin mu yi aure yana da niyyar yin mace fiye da ɗaya. Yanzu dai Salisu yana matuƙar buƙatar ƙarin auren nan, musamman da ya kasance tun daga kan 'yarki auta Asiya ba ki sake haihuwa ba. Salisu ya ce na zo na sanar miki ƙudurinsa na son ƙara aure, amma don Allah ki fahimce shi ba da wata manufa zai yi ba. Abida ba ta yi magana ba amma ranta ya yi matuƙar ɓaci sai huci take yi. Tuni idanunta sun kaɗa sun yi ja saboda masifa. Gani take an yi matuƙar raina mata hankali. Wai ita Salisu zai yi wa kishiya? Ai kuwa uban kuturu ma ya yi kaɗan. Ta yi alƙawarin in dai tana raye namiji bai isa ya mata kishiya ba. A lokacin ta tashi da gudu ta ɗauko faskaren itace ta nufi Sallau da shi da nufin ta kwaɗa masa. Ai kuwa ya tashi ya yi waje a guje ta rufa masa baya kuwa ita ma da gudu. Sai da ya fita daga gidan sannan ta dawo tana masifa da bala'i ita kaɗai. A cewar ta ai Salisun zai dawo ya same ta a gidan. A lokacin da Sallau ya je inda ya bar Salisu yana jira sai haki yake. Salisu ya tare sa cikin tashin hankali yana tambaya ko lafiya. A lokacin Sallau ya faɗa masa da abin da ya faru tsakaninsa da Abida. Salisu ya cika da matuƙar mamaki. Bai taɓa zaton kishin Abida ya yi zafi har haka ba. Kenan har za ta iya sa hannu ta doki Sallau? Nan ya gane cewa lallai akwai babban aiki a gabansa. A ranar dai Salisu bai yadda ya koma gidan ba saboda gudun abin da zai faru. Shi yanzu tsoron fuskantar Abida ma yake. Don haka washe gari Sallau ya ba shi shawarar tunkaran iyayenta da batun. Haka kuwa aka yi, bayan sun je ya faɗa wa iyayen Abida ƙudurinsa na yunƙurin ƙara aure. Nan take mahaifin Abida ya shige gaba suka je suka tarar da ita a gida. Mahaifin nata ya rufe ta da faɗa inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Amma abin mamaki Abida ko kaɗan faɗan ya ƙi shigarta, sai kuka take tana faɗin wallahi ba za ta yadda ba. Ita Salisu bai isa ya mata kishiya ba, wai ita da kishiya sai dai a lahira idan ya zama dole.
Mahaifin nata ya daɗe yana magana amma ta ƙi sauraron sa. Nan ya basu da Salisun suna ta yi, abu kamar yaƙi Abida ta rikice kamar mahaukaciya. Yanzu kuma so take ya faɗa mata, wai wace shegiyar ce yake shirin aurowa. Shi kuwa ya ƙi faɗi kuma ya ce duk abin da za ta yi ta yi ƙarin aure babu fashi. A cewarsa ita da ba ta son kishiya ba ta duba rayuwa, ita da take da 'ya'ya mata idan Allah ya ƙaddara musu auren mai mata fa. Ai ko da jin haka sai ta sake hayayyaƙowa. Allah ya kiyaye wallahi, bakinka ya sari ɗanyen kashi, ‘ya'yana sun fi ƙarfin kishiya wallahi kamar yadda ni ma na fi ƙarfinta. Sallau ya gyaɗa kai cike da mamaki, yana jinjina zafin kishi irin na Abida. Amma a ranshi yana ƙara jaddada ko hauka za ta yi sai ya ƙaro auren nan, tunda ba haram ba ne a gare sa. Ai fa daga wannan rana zaman lafiya ya yi ƙaura a cikin gidan nasu, kullum da kalar sabon rashin mutuncin da Abida ke wa Salisu. Salisu ya sha kai kashedin Abida gida, amma mahaifinta da mahaifiyarta sai su ta ba shi haƙuri. A cewarsu su kansu suna goyon bayan ƙarin auren da yake yunƙurin yi. Kwanaki na ta ja yayin da kullum fitinar Abida ƙara yawa take. Yanzu ta tsananta bincike domin gano wacce Salisu zai aura. Yanzu tsaban masifa gida-gida take bi a ƙauyen nasu. Duk inda ta san akwai budurwa ko bazawara, sai ta je ta tafka rashin mutunci. Wai a matsayin gargaɗi kar wacce ta yadda ta aurar mata miji. Sannan a gefe guda kuma ta sa ƙawayenta mata su taya ta binciken neman yarinyar da Salisun zai aura. A cewarta tunda ya nace sai an yi, to za ta nemo yarinyar da zai aura ɗin ta illata ta. Daga nan sai ta ga wacce za ta sake gigin amincewa za ta auri mijin nata. Kwanaki na ta shuɗewa yayin da shi kuma Salisu ya ci gaba da shirye-shiryen ƙarin aure. Tuni ya sa an gyara ɗakin da zai saka amarya. Can kuwa tuni sun yi magana da iyayen Maimuna an tsayar da ranar aure. Wata rana Abida na zaune a tsakar gida. Abin duniya ya sha mata kai, tuni har ta fara ramewa saboda masifa da fargaba da ta saka wa ranta. Wata mata ta shigo suka gaisa, bayan sun gaisa matar take faɗa mata ta zo ne daga ƙauyen da ke maƙwabtaka da su. Matar ta ce, na zo miki ne da wani labari mai girma amma na saidawa ne, idan za ki saya sai in faɗa miki. Abida ta yi mata wani irin kallo na sama da ƙasa, a ganinta matar ta ma raina mata wayo. Har ta fara ƙoƙarin faɗa wa matar baƙan magana sai ji ta yi matar na cewa, idan ba kya so ai shi kenan, riƙe kuɗinki riƙe labarina. Amma idan kina so za mu yi ciniki ki saya. Ba wani labari ba ne face na san matar da mijinki ke shirin aurowa, domin 'yar garinmu ce. Ai da jin haka cikin zaƙuwa Abida ta fara roƙon matan nan ta faɗi mata wace ce kuma a wane gari ne. Ita kuwa matar ta ce dole sai Abida ta biya. Haka kuwa aka yi suka yi ciniki Abida ta biya ta kuɗinta. Bayan nan ne matar ta faɗa mata komai daga sunan gari har sunan Maimuna da na mahaifinta. Sai kuma matar ta ce da sharaɗin Abida ba za ta sanar wa wani ita ce ta kawo mata wannan labari ba. Abida tuni hankalinta ya yi gaba, da sauri ta ɗauko hijabi ta zumbula ta fito da sauri ta nufi wancan ƙauyen a fusace. Sai sauri take tamkar za ta tashi sama. Lokacin da ta je garin bata wani sha wahala ba da yake ƙauye ne. Tana cewa gidan su Maimuna 'yar Abbas take nema, nan take aka nuna mata gidan. Tun a cikin zauren gidan Abida ta cire hijab ta ɗaure a ƙugu ba tare da sallama ba ta faɗa cikin gidan. Yayin da ta tarar da matan a zazzaune. Wace ce Maimuna? Ina Maimuna a nan? Ta hau tambayar matan da ta gani a zaune. Ba tare da zargin komai ba Maimuna ta ce gani nan. Ai da jin haka Abida ta yi kukan kura ta ƙarasa da sauri ta wanka wa Maimuna mari. Kana ta ɗora da cewa, zuwa na yi na yi miki gargaɗi da jan kunne a kan mijina. Wallahi ki fita hanyarsa, idan kuwa kin ƙi yanzu ba sai an jima ba zan illata ki. Kin ga daga nan sai mu ga yadda za a yi a yi auren. Lokacin da Maimuna ta ji haka sai ta gane cewa matar ba kowa ba ce face Abida matar Salisu. Don haka sai ta miƙe tana murmushi wanda ya ƙara fusata Abida. Sannan ta ce, Dama na san ba wanda zai wannan haukan sai dai ke. To bari ki jin faɗa miki. Wallahi idan kin ga ba ya auren nan ba to mijinki ne ya fasa. Amma ni na gani ina so, don haka ranar aure kawai nake jira. Da jin haka ran Abida ya yi matuƙar ɓaci, don haka tuni ta ruƙunƙumi Maimuna suka fara kunce da dambe. Sai dai kuma tun kafin a je ko'ina tuni aka kayar da Abida. Maimuna tana ta naushinta, da ƙyar mahaifiyar Maimuna da maƙota suka raba su. Abida ta miƙe a matuƙar galabaice, dama rigima ce kawai ta sa ta tari Maimuna da faɗa, don kuwa ko a ido ka kalle su ka san cewa Maimuna ta fi Abida ƙirar ƙarfi. Abida ta ce, "Ni kika yi wa haka ko? To wallahi ki jira sakamako, kin jawo kanki masifa da bala'i. Kuma aure tsakaninki da mijina ko da zan rasa raina ne ba zan bari ya faru ba. Idan kin ga kin aure shi sai dai in bana raye." Tana gama faɗin haka ta bar gidan. Ta nufi garinsu, a hanya tana ta saƙe-saƙe a zuciya, yayin da tsanan Maimuna ta ƙara linkuwa a cikin ranta. Ga dukkan alamu dai duniya tana neman juya mata baya, domin kuwa ta kowane ɓangare ba haske. Iyayenta sun goyi bayan Salisu, gashi ita kuma kishiyar da ake ƙoƙarin aurowa ta fi ƙarfinta. Da a nufinta ta karairaya ta ta yadda za a fasa auren, sai gashi ita an kusa karya ta ba don Allah ya sa an raba faɗan ba. Amma in sun san wata ai ba su san wata ba, ko da yaushe idan hagu ta iya to dama ake komawa. Don haka Abida ta ƙudiri aniyar ko sama da ƙasa za su haɗe sai ta san yadda ta yi ta hana Salisu ƙara auren nan. To afuwa masu saurare, ma haɗa kashi na biyu domin jin yadda za ta kaya a cikin labarin Abida mai zafin kishi. Idan har wannan labari ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ci gabansa, ka latsa subscribe a channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika, za ka iya duba wasu labaran masu daɗi da nishaɗantarwa tare da faɗakarwa duk dai a cikin channel ɗinmu. A yanzu dai King Isa abokin hira yake cewa bisalam, a huta lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin.